Mai sauraro, Assalamu alaikum. Walƙiya kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin tsananin firgici da kiɗimewa take kallon sa kwance warwas cikin jini ba tare da ko yatsansa yana motsawa ba. Mai da dubanta ta yi ga rigar jikinta da ta kasance doguwa pink, yadda ta jiƙe sharkaf da jini tamkar an yanka saniya. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine abin da bakinta kawai ya iya furtawa a firgice. Ta yarda wukar da ke hannunta, ta yi ƙofar fita, gabanta na tsananin faɗuwa. Ta murɗa handle ɗin ƙofar ɗakin, ta ji ƙofar a buɗe take. Bata tsaya wata wata ba, ta rintuma a guje. Tun daga third floor take gudu. Tana tsallaka matakala, kasantuwar ko ina tsit. Duba da yadda dare ya tsala, ko ina shiru, sai wadatar hasken lantarki a ko ina. Har ta sauko ƙasa babu wanda ta ci karo da shi ya ganta. Nan da nan ta yi azuma ta fice daga main entrance ɗin shiga guest house ɗin, ta yi ƙofar gate. Tana ficewa daga gate ɗin guest house ɗin, titi ta tadda. Nan da nan ta shiga waige-waige na neman hanyar da za ta bi don tsira da rayuwarta. Hannun dama ta bi, tana gudu sosai ba ƙaƙƙautawa, har ta yi tafiya mai ɗan nisa ba tare da gajiya ba, ba tare da ta haɗu da kowa ba. Hangen hasken torchlight da ta yi ne gabanta ya yanke ya faɗi. Tsayawa ta ɗanyi, sannan ta juya da niyyar canza hanya. Kamar daga sama sautin murya an ce, "Ke, dakata a inda kike." Cikin kakkausan murya da sai da ko ina ya amsa, kasantuwar dare ne. Bugun zuciyarta ne ya ƙaru, firgici ya ƙaru akan wanda take ciki. Ji ta yi tamkar ta saki fitsari a inda take. Har suka ƙaraso inda take, ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi saboda tsabar tsoro da firgicin da take ciki. In har ba mafarki take yi ba, to tabbas masu tahowa gare ta jami'an tsaro ne. Sandarewa ta yi a tsaye a inda take har suka ƙaraso wajen, dukan su ƙara haska ta suke yi daga sama har ƙasa. Ɗaya daga cikin su ne cikin kakkausan murya ya jeho mata tambaya: "Ke, daga ina kike cikin daren nan?" Kallonsa kawai ta tsaya yi tamkar wata kurma, sai kyarma da jikinta yake yi kamar mai jin sanyi. Shiru, bata ce komai ba har minti 2 suka shuɗe. Ganin bata da niyyar ansa tambayar ta, ya ƙara jefo mata wata tambayar a karo na biyu: "Wannan menene a jikinki kamar jini? Na menene shi?" Kallon jikinta ta yi, sannan ta ɗago idanuwanta ta sauke a kansa a karo na biyu ba tare da ta ce uffan ba. Sai zufa da ke karyowa daga jikinta tamkar ana watsa mata ruwa. Ɗan sandan da ke tambayar ta shi ya juyo ya kalli ɗaya daga cikin ukun da ke tsaye suna kallon ikon Allah ya ce, "Sergeant." "Yes sir." "Arrest her. Ka sa ta a mota mu wuce da ita office." "Okay sir." Sannan ya juya da sauri. Cikin minti 2 sai gashi ɗauke da handcuff ya nufe ta don sanya mata. Dakatar da ɗan sandan yayi, "Kada ka sanya mata don ba mu da tabbacin ita mai laifi ce. Kawai dai sa ta a gaba, ka sa ta a mota mu je."
Zaune yake a tangamemen falonsa wanda ya sha kayan alatu na more rayuwar duniya. Tsayawa faɗar irin dukiyar da ke cikin falon kansa ɓata lokaci ne.
Tunda aka kawo masa jarida ya kifa kansa da misalin ƙarfe 2 na rana, ya kasa koda motsi a inda yake. Kishingiɗa a kujerar three-seater ya rintsa idanuwansa ya lula cikin duniyar tunani. Ya rasa dalilin da ya sa yarinyar ta shiga ransa lokaci ɗaya. Yarinyar da ta kasance ba ta da gata, ta taso cikin gidan marayu. Yarinyar da bai san asalinta ba, amma ta shiga zuciyarsa ta yi kane-kane, wanda har ya kasance babu ranar da za ta so ta wuce ba tare da ya je ya ganta, duk da ba samu yake yi ta yi hira da shi ba. Amma a iya fahimtarsa yarinya ce mara son hayaniya. Karfe 6 na yamma jiya ya je gidan marayu don ya ganta, amma hakan bai yiwu ba. Tunda ya shiga aka ce mashi ba ta nan, ya tsaya jiranta har 10 na dare amma bata dawo ba. Ko ina ta je? Ina Fatima Zara ta shiga? Haka kawai ya tsinci kansa cikin faduwar gaba wanda bai san dalilinsa ba. Fatansa Allah ya sa dai ba guduwa ta yi ba daga gidan marayu. Don koda ta gudu babu inda za ta je, don ba ta da kowa, ba ta da gata sai Allah. Ajiyar zuciya ya sauke tare da busar da iska mai zafi daga bakinsa. Idanuwansa buɗe wanda suka kada suka yi jajir. Ya sauke su kan jaridar da aka kawo mishi ita awa ɗaya da ta wuce. Jujjuya ta yake yi a hannunsa, sannan ya buɗe shafin farko na jaridar. Yana buɗewa idanuwansa suka sauka akan rubutun da aka yi da manyan baƙaƙe kamar haka: An tsinci gawar Yarima Habib a wani guest house da ke cikin gari, wanda aka yi amfani da wuƙa wajen caka masa a ƙahon zuciya. Bugun zuciyarsa ne ya tsananta, ya ci gaba da karantawa hannunsa na rawa kamar an sa masa shokin. Na'urar CCTV da ke makale a cikin ɗakin ta nuna fuskar yarinyar da ke da alhakin kisan. Dumu-dumu hannunta ɗauke da wuƙar ta yi amfani da ita wajen caka masa a ƙahon zuciya, wadda ba za ta wuce kimanin shekaru 19 ba. Zumbur ya miƙe tsaye, kasantuwar hoton yarinyar da yake kallo a gefen rubutun ya yi mishi dishi-dishi, amma hakan ba zai hana shi gane fuskar ba a kowane yanayi. Fatima Zara ya ambata a fili. Duk esin da ke aiki a falon bai hana zufa keto masa ba. Idan ba gizo idanuwansa ke yi masa ba, tabbas wannan gawar.
Ɗan uwansa ne Yarima Habib. Jifaye da jaridar ya furta a fili. No, Fatima Zara ba za ta taɓa kisa ba. Kisan ma ɗan uwansa na jini ta kashe. Anya Habib ne kuwa yayansa? Idan haka ne, me yasa ba a neme shi an sanar masa ba? Wayarsa ya janyo kirar iPhone 7 Plus. Ya danna makunnin hasken wayar, sai ya ga a kashe take ashe. Kunna wayar yayi, ko kafin ya gama lalubo lambar da yake nema, text ya shigo kamar haka: "Assalamu alaikum Yarima, mai martaba sarki yana neman ka a fada da gaggawa. Idan har saƙon nan ya iso gare ka, tun cikin dare ake neman wayarka a kashe." Zuciyarsa ce ta tsananta harbawa. Yana gama karantawa ya kwashe komi nasa ya fice daga falon ya bar gidan. Fada ta cika ta yi damƙam, baka jin komai sai sautin koke-koke da ke tashi daga ɓangaren da mata ke tsaitsaye jugum-jugum.
Sallamarsa a fadar ce ta sanya kowa juyawa da kallonsa gare shi. Babu wanda ya ansa mishi, haka yake tahowa a hankali har ya ƙaraso tsakiyar tangwamemin falon da suke kira fada. Tsugunawa ya a gaban gangar jikin da ya gani lulluɓe da zani, ya sanya hannu ya janye mayafin. Take yi tozali da fuskar ɗan uwansa Habib. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine abin da ya furta a fili. Take zuciyarsa ta hasko masa rubutun jaridar da ya karanta ɗazu da fuskar yarinyar da ya gani. Lulluɓe gawar yayi, ya miƙe jiki a sanyaye, ya yi hanyar inda mahaifiyarsa ke tsaye. Tana sanye da lafaya a jikinta, idanuwanta sun yi jajir alamar ta ci kuka har ta gaji. Kallonta yake yi yana neman ƙarin bayani daga bakinta. Ita ma kallon nasa take yi, sannan ta buɗe baki a hankali ta ce, "Yadda ka gan shi haka muka gan shi. Jiya da daddare aka kashe shi, sai da asuba muka samu labari, sannan aka kawo mana gawarsa." Rutsa idanuwansa yi, take yi ji wata juwa na ɗibarsa da ƙyar ya sassaita nutsuwarsa ya kafe mahaifiyarsa da ido ba tare da ya ce komai ba. Yana zaune a ofis ɗin shi, masinja ya shigo da takarda haɗe da jarida, ya tsuguna har ƙasa ya miƙa masa, ya sanya hannu ya karɓa, sannan masinjan ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan takardar statement ce da aka rubuta game da kisan ɗan sarkin masarautar Barayar Zaki da aka yi jiya da daddare. Wannan jaridar tana ɗauke da bayanan komai." "Okay" kawai ya ce masa, ya juya ya fice ya rufo ƙofar. Gilas ɗinsa ya gyara bayan ya gama karanta statement ɗin, sannan ya buɗe jaridar ya karanta bayanin tsintar gawar da aka yi a guest house. Ƙasa kuma wani hoto ya gani wanda bai fito sosai ba, ita ce yarinyar da ake zargi da kisan. Eye glass ɗinsa ya cire tare da ƙara kallon hoton da kyau. Tabbas wannan hoton ya yi kama da yarinyar da suka ɗauko a yawon patrol ɗin da suka fita jiya da daddare. Ƙara kallon hoton ya yi, sannan ya ƙara tabbatar da hasashensa.
Wayar salula ya ɗauko ya danna lambobi, bugu ɗaya cikin na biyu aka ɗauka, sai da ya gyaran murya sannan ya soma magana. "Ranka ya daɗe Inspector, barka da rana." "Barka dai ASP Aminu, me ake ciki ne?" "Ranka ya daɗe, takarda aka kawo min ofis yanzu wadda ke ɗauke da statement akan kisan da aka yi wa Yarima Habib na masarautar Barayar Zaki. Haɗe da takardar akwai wata jarida wadda aka buga da hoton gawarsa da kuma hoton yarinyar da na'ura mai ƙwaƙwalwa ta nuna dumu-dumu da alhakin kisan. Ranka ya daɗe, akwai wata yarinya da muka ɗauko jiya daga patrol ɗin dare. Ina kyautata zaton ita ce yarinyar da ake zargi da kisan Yarima Habib. Ka tabbatar da abin da kake faɗa kuwa ASP Aminu?" "Na tabbatar ranka ya daɗe." "To alhamdulillah, tunda haka ne.
Yanzu a ƙara tabbatar da tsaro akan yarinyar. Yanzu zan kira masarautar in sanar musu cewar an ga yarinyar. To shikenan ranka ya daɗe. Na rantse da Allah in har yarinyar nan ta shigo hannu wadda ta kashe min gudan jini na, sai na wulaƙanta rayuwarta. Ita ma sai an yi mata kisan wulakanci. Ba zan taɓa yafewa wannan yarinyar ba. Wayar ta ce ta shiga ringin lokaci ɗaya, ta kai hannunta gefen kilishin da take kishingiɗa a kai tana famar rizgar kuka. Tana sumbatu kala-kala. Kallon sikirin ɗin wayar ta yi, ta ga baƙuwar lamba. Ɗauka ta yi ta danna, sannan ta kara wayar a kunnenta. Daga can ɓangaren aka soma magana. Ranki ya daɗe, ASP Aminu ke magana daga nan headquarter na 'yan sanda. Ina jin ka, ta ce a daƙile cike da isa da mulki. Yarinyar da ake zargi da kisan Yarima Habib yanzu haka tana hannun hukuma. Miƙewa ta yi zaune daga kishingidar da ta yi. Cikin ɗaga murya ta ce, kana nufin an ga yarinyar da ta kashe min ɗana Habibu? Eh ranki ya daɗe. Bata bashi amsa ba, ta kashe wayar ta miƙe tsaye. Gaba ɗaya ido ya koma kanta da jin kalmar ta ta ƙarshe na ganin yarinyar da ta yi kisan. Kowa jiran ƙarin bayani yake yi.
Mutuwar zaune inda yake jin abin da Mama Babba ta ce, zuciyarsa ta shiga yi masa lugude tamkar za ta huda ƙirjinsa ta fito. Allah ya sa dai ba ke kika yi kisan kai ba Fatima Zara. Wai ni kan kuduwa tun jiya da muka tura yaran nan, ni dai shiru ba mu ga Fatima Zara ta dawo ba. Ga su Zainab da su Hauwa duk sun dawo, an caske mana 'yan canjin mu. Amma har yanzu yarinyar nan dai bata dawo ba. Fatima Zara Allah ya sa dai ba taurin kai ta yi wa Yarima ba. Wannan shegiyar yarinya mai kama da aljanu, mai shegen miskilancin tsiya da taurin kai. Da ƙyar muka tura yarinyar nan ba a son ranta ba, Allah ya sa dai ba guduwa ta yi ba. Dan tabbas idan Fatima ta gudu daga gidan nan, kashina ya bushe a wajen Yarima Kabir.
Dan shi santa yake yi da gaske. Ni tsoro na ma kada magana ta fito ya gane ɗan uwansa aka turawa ita yayi lalata da ita, dan wallahi a tsorace nake. Murmushi wadda aka kira da Kuluwa ta yi ta ce, in ban da abinki Hajiya, me zai dame ki? Bayan yarinyar nan ko bata ta yi babu mai neman ki, tunda babu wanda ya san kuna yin wannan harkar ta tura marayu neman kuɗi. Sannan ko ba a ga Fatima Zara ba, ba wani abu da zai faru, tunda dama ba galihu gare ta ba, marainiya ce fa, ba uwa ba uba babu dangi, wa ya sani ma ko cikin shege ce ita. Sheƙewa da dariya suka yi dukansu har da tafawa. Hajiya ta nisa ta ce, ita ta sani, idan ma bata yarda ba yayi ta ƙarfin tsiya ko a jikina, ni dai a caske 'yan canji na a aljihuna, tunda ya daɗe yana kwaɗayin shegiya tana yi mana baƙin ciki. Sai jiya Allah ya bamu sa'a a kanta. Hajiya, ai yarinyar ce ta wanku, don wallahi ko Zainab da manyan masu kuɗi da 'yan siyasa ke ji da ita saboda diri da kyau suke hutawa da ita, bata kai Fatima siffa ba. Fatima daban ce, Allah ya hore mata kyau da zati da diri. Na tabbatar Yarima sai ya dawo ya ƙara miki tukuici, dan shi zai ɓare ta a leda. Allah Kuluwa, Allah ya sa ya ƙara mun tukuici. Ke ma zan san miki wani abu, dan ke ma kina ba mu babbar gudunmuwa. Amin dai Hajiya. Dan suka ci gaba da tattaunawa akan yadda suke gudanar da rayuwar safarar 'yan mata a gidan marayu, wanda hakan ya zame musu babbar sana'a da suke samun maƙudan kuɗaɗe daga manyan masu kuɗi da 'yan siyasa. Tun da garin Allah ya waye take sintiri cikin inda suke zuwa bakin gate ɗin gidan, hankalinta a tsananin tashi. Ita babban tashin hankalinta bai wuce yau me za ta ce wa Yarima Kabir idan ya zo neman Fatima ba. Tun jiya da Sajiya suka fita da ita har yanzu ba a dawo da ita ba. Tsoronta bai wuce Allah ya sa dai ba kai ta suka yi a lalata ta ba, kamar yadda ake ɗaukar su ɗaiɗai da ɗaiɗai ana raba su da budurcinsu saboda ba su da gata a matsayin su na marayu, bayan su ma 'ya'ya ne, amma ba za su gushe ba suna addu'a akan a yi walƙiya halin kowa ya fito, asirin masu al'amarin ya tono. Duk da bata jin akwai ranar da wannan al'amari zai faru, tunda ba su da gata sai na Allah. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga gangarowa a kuncinta wanda bata san tana yin su ba tunda ta haɗa kai da gate ta faɗa duniyar tunani. Alamar za a buɗe gate ɗin ta ji, ta yi maza ta ɓoye a jikin bishiyar da ta yi wa gate ɗin ƙawanya. Wanda ta gani ya shigo a firgice ne ta bi shi da kallon tsana, hannunsa ɗauke da jarida, zufa ta jiƙe shi sharkaf, shardarsa kamar an zuba masa ruwa. Bayansa ta bi da sauri don shi ne ya fita da su Fatima da yamma. Wajen da Sajiya da Kulwa ke zaune ya nufa da sauri, ita ma tana biye da shi a baya. Har suka kusa isa wajen da ke kusa da kicin ne ta ruga ta ɓoye a bayan ƙofar kicin. Hajiya ce ta wurga mishi wani kallo irin na tsofaffin 'yan duniya ta ce, kai kuma fa Haruna kake ta muzurai kamar mara gaskiya. Hajiya, dole in yi muzurai don muna cikin babban tashin hankali, don idan maganar nan ta fito kashinmu ya bushe. Sai da Hajiya ta girgiza da jin abin da ya ce, amma sai ta dake ta yatsuna fuska ta ce, me kuma ya faru? Hajiya kenan, me ma bai faru ba yanzu? Ina cikin gari nake jin wani mummunan labari wanda ban gasgata shi ba sai da na ga wannan jaridar. Ya ɗaga jaridar ya nuna mata cikin sauri, ya buɗe shafin farko ya ɗago kai ya ce, Fatima Zara ta kashe Yarima Habib, yanzu haka an baza matakan tsaro ana neman ta. Wata majiyar ma an ce an ganta yanzu haka tana hannun 'yan sanda. Miƙewa Hajiya ta yi tsaye ta cire ɗan kwalin kanta, gashinta da yi cibiri-cibiri ya bayyana. Ta ɗora hannu a ka ta ce, mun shiga uku, tamu ta ƙare, kashinmu ya bushe. Ya aka yi wannan mummunan al'amari ya faru Haruna? Bari ke dai Hajiya, duk a ruɗe nake. Babban fata na da burina bai wuce Allah ya sa dai lokacin da muka ɗau Fatima babu wanda ya ganta. Cikin tsananin tashin hankali Hajiya ta ce, akwai, domin ƙawarta Bilkisu ta gan mu kuma sai da suka yi sallama, kuma ina kyautata zaton Maryam ma ta gan mu dan ita ma suna shiri. Kulwa ta dafe kai cikin tsananin gulma ta ce, tabɗijan, lalle abun babban bala'i ne. Haruna ya nisa ya ce, yanzu duk inda Bilkisu take aje a nemo ta, dan Maryam mai sauƙi ce. Bilkisu ita ce ra'ayinsu ɗaya da Fatima. Ana zuwa bincike za ta tona mana asiri dan ta fi Fatima tsauri da shegen taurin kai kamar kwakwa. Bilkisu da ke laɓa bayan ƙofar kicin ta daɗe da sulalewa ƙasa tana zubar da hawaye. Kuka take yi sosai mara sauti mai matuƙar cin rai da ban tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da take maimaitawa kafin ta furta a fili. Shikenan Hajiya, sun yi sanadiyar marainiyar Allah. Gabanta ne ya ƙara faɗuwa da ta tuna da kalmar Haruna, Fatima ta kashe Yarima Habib. Idan bata manta ba, Yarima Kabir ya taɓa faɗa musu su biyu ne maza a wajen mai martaba sarkin masarautar Barayar Zaki, shi da ɗan uwansa Habib wanda kishiyar mahaifiyarsa ta haife sa, sai ƙannensa mata Bitu Da Kausar. Su su huɗu ne yaran mai martaba sarkin, sauran duk yaran riƙo ne. Ji ta yi tamkar ita ce ta aikata kisan, jikinta nan da nan ta ɗauki rawa. Haruna ya kalli Hajiya ya ce, "Za mu rufe maganar nan, ko da Fatima Zara za ta dawo gidan nan babu wanda zai ji me ya faru. Sannan za mu ɓoye ta idan har Allah ya sa ta dawo gidan nan." Nan suka ci gaba da tattaunawa akan matsalar da ke shirin taso musu. Tunda labarin bayyanar wadda ta kashe Yarima Habib ya bayyana a masarautar, nan da nan labari ya karaɗe ko ina a gidan sarautar. Ko ina ya ɗauka, duk inda aka bi tsegumi ne ke tashi wajen bayi da waɗanda ba haifaffun gidan ba. Abin mamaki shine yadda aka yi ƙaramar yarinya ta kashe shi har shekara 19. Ita kanta maman Yarima Kabir tunani take yi, ya aka yi yarinyar ta taka cikin guest house na 'yan gidan sarautar har ta taka part ɗin shi ta kashe shi. Wannan kisan akwai alamar tambayar a cikinsa. Shiru kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba, sai istighfari take yi da carbi a hannu.
To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Walƙiya, wanda marubuciya Amina Slimzy ta rubuta. Da fatan littafin ya ƙayatar, sai kuma gobe insha Allahu za mu zo muku da ci gaban labarin. Ni Maman Mahmud nake cewa sai an jima.